Sashen Hausa da garkuwa ke magana a daidai wannan lokaci na gabatar muku labaran sashen Hausa, mai gabatar da su Iliyan Muni. Allah a cikin shi za ku ci yanzu haka a jiya ne waɗannan ƙananan rukunai da aka wuna taron ƙasa da ƙasa suka kammala nasu. Da haka a yankin Damagaram kuma janyewar tallafin USAID a fannin karatun ɗiya mata na ɗaya daga cikin abin da zai iya kawo koma baya a cikin harkar ilimin boko. Asusun renon ƙananan yara da ake cewa UNICEF shi kuma ya sha alwashin saka kuɗi wajen biliyan 92 na sefa a fannin ilimin boko a nan jamhuriyar Nijar. Wannan ne da sauransu za a je a cikin shirin kamar haka. Dangane da zaman taron da yanzu haka a kwashe kusan kwana na biyar a yau ana wukanarwa a nan jamhuriyar Nijar na babban taron ƙasa. A jiya dai an kawo ƙarshen zaman ƙananan rukunai guda biyar da aka sa domin tattaunawa ganin manufar da ya kamata a sa. Dangance da haka abokin aikin Mustapha Mai Nasara ya tuntuɓi wato Alhaji Abdu Dannaito ta wayar tarho domin jin irin nasu rukuni na biyu mai kula da sha'anin wato ainihin falfaɗo da ƙasa da kuma harkar siyasa, irin abin da suka tsaida, ga abin da yake bayyana kaɗan daga ciki.
Amma ku riƙe da cewa muna cikin wani lokaci wanda ƙasar nan tamu ta ci wuya, ƙasar nan tamu tana ta samu markaɗa iri-iri, ta samu handama da babakere da dama cikinta. To mu sai aka ba mu inda za mu haɗa, za mu yanka kamar dokoki na ƙasa da kuma abin da ya shafi dokoki na fannin siyasa. Yanzu a fannin siyasa dai zan ce muku mun rage dubutoci, mun maida su 100 ga shawararmu, kuma mun soke duk wani farti na ƙasa. Yanzu babu farti ko guda. Mu ɓangaren mu dai mun ce a soke su duka. In an ba da izini, a ba da izinin yin farti biyu ko uku cikin an yi da yawa. Sannan kuma mun ce da wannan ritaya da ake ɗauka ta 'yan majalisa, ita ma a soke ta. Mun ce wannan post da ake na Haut Commandant de la République, shi ma kuɗi ne ake ɓadda da dama na ƙasar, muka ce shi ma a soke shi. Muka ce muna son in son samu ne a yi da ƙasar Nijar ƙasa ta musulunci, saboda in aka ce ƙasa ta musulunci kenan za ta hana wata taɓargaza da ake wadda za ta rage ɓanna da ake na kayan ƙasa. In aka samu haka nan, to insha Allah muna ganin da wasu matsalolin da ake samu za su rage. Sannan mun ce kuma in za a yi gwamnati, kar ta wuce ministar 20.
Abdu Ɗannaito kenan, ɗaya daga cikin wato wakilai na jihar Maraɗi da suke cikin rukuni na biyu mai kula da sha'anin siyasa da kuma farfaɗo da ƙasa. Janyewar tallafin USAID daga ilimin ɗiya mata a jihar Zandar na ɗaya daga cikin abin da ake zai iya kawo cikas akan karatun ɗiya mata a cikin jihar ta Zandar. Ga abin da ake cewa a cikin rahoton Alhaji Salisu Isa.
An dai amanna da cewa babu wani ci gaba da zai iya samuwa sai da sahihiyar hanyar samun ilimi. Domin taimaka ma matan ƙasar Nijar samun ilimi ne hukumar USAID ke ba da tallafin don a cimma burin, kamar yadda Hadiza Hima, ɗaya daga cikin wanda ke gudanar da aikin, ta shaida mana.
Babu ƙungiya wadda take tallafa mana sosai fiye da USAID, musamman mata da bisa kan harkokin matasa cikin ƙauyuka ƙauyuka. Yaya za a yi ɗiya mata su dogara a cikin karatu, su samu ƙwararren ilimi mai zurfi? USAID tana tallafawa a cikin wannan. Banda shi kuma, in aka diba bisa kan yadda ake tahiyar da jagoranci da wani dogaro da kai a cikin al'umma.
Tallafin da USAID ke badawa ana saka ƙungiyoyi masu zaman kansu a gaba su zartar da aikin ga jama'a, kama daga ƙungiyoyin zuwa ma'aikatan sun shiga zaman kashe wando. Amadu Dankwari na ƙungiyar MPCR da suka aiki da su.
An ka ɗauki duka wani ONG ONG, wannan USAID kin ita take tallafa musu. An ka ɗauki wanda suke aiki cikin wannan ONG ONG, za su shiga cikin rashin aiki, kuma dubunne ne a Nijar, kuma a shiga cikin rashin aikin su iyalai da yawa ne za su shiga cikin halin kakanikayi. Kuma su kansu wanda ake kamawa da farko za su rasa tudun dafawa, tunda yau mai kama ma ya tsaye da kan ka samo bakin zaren a ɗan wahala.
Dakatar da irin wannan tallafi a iya cewa babba asara ce, musamman a fannin ilimin ɗiya mata, in ji Hajiya Maryama Ari, mai kula da karatun ɗiya mata a hukumar ilimi ta jihar Damagaram.
Wannan jayewa da suka yi, mu asara ce muka tabka ba karama kan harkar école. Ƙoƙarin su mai yawa ne wallahi, har da jari suke ba ma yara su koyi sabuli ne kake so, turaren ne kake so, dukka suna koya ma yara. Kuma in an ba da vacances da 'yan mata su zamna, suna ba 'yan mata jari, wasu suna yin mai, wasu suna yin sabuli wani na wanki da ba sai an tayi nesa ba, daga ƙauyen su ma ya su saida.
Tuni dai aka fara kiraye-kiraye don ganin an samu wata kafa ko da ta cikin gida ce da za ta mai gurbin wannan tallafin.
A Agadez can ma, wato kasuwar baje koli ce aka wukanar ta kayayyakin da mata ke sarrafawa da hannu, inda yanzu haka al'umma ke turuwa domin siyan waɗannan kayayyaki. Za ku ji irin yadda kasuwar take wakana a cikin wannan rahoto.
Wannan sautin na kiɗa da hira a kewayen rumfuna ne ake ji a wannan kasuwar baje kolin kayayyaki. A wurin ana ganin mabambantan kayayyaki da dama, dukkansu na al'adar Agadez, kayan abinci na noma da yaji su ma an baza su, kamar yadda waɗannan manoma ke shaidawa.
Kayan fura ne na kawo na gargajiya na kakanni da uwa. Agadez kaɗai aka san su yanga. Na saida fiye da abin da ake zato, na saida yau, na saida kuma da aka buɗe ma na saida. Masha Allah, na ji daɗin haka nan. Allah ya biya su.
Yana cikin masu aiki hannu bisa kaya da muke kawowa, muna da kayan rini, muna da su malohiya, muna da kayan iri-iri a cikin rumfa tamu. Amma gaskiya kasuwa alhamdulillah za a ciya, saboda an sassada, an sassada, amma mu yanzu har yanzu kukan da muke, muna son a dafa mana bisa magabatan nan namu. Kenan yau sai mu ji daɗin manyan nan namu suna shigowa suna saye, kenan muna tunanin wa kasuwa tamu ta ci gaba.
Duk da yake mata ne suka fi yawa a rumfunan, maza ma ba a bar su a baya ba, wasu na zaman jiran masaya su zo.
Ni kayan buga shi da nake saida da na gargajiya, na maza da na mata da na yara duka. Muna zuwa muna shanyawa duk kwana 3 da muka fara ta. Muna jira da wurin client da su zo su sayi.
Masayan suna zowa ne kaɗan-kaɗan, amma waɗanda ke zowar suna komawa da kayayyaki, kamar waɗannan matan da muka haɗu da su a wurin.
Yanzu nan na saye dai sako sirwa ga da ka gani, kayan su dai masu kyau ne, su masu kirki ne kuma masu qualité ne na artisan dai hash. Ni na zo na sai saka mai kyau ce, kuma aikin hannu ne wanda suka asa suka yi nazari. Ni ta burge ni. Kamar na taimaka musu tunda abokaina ne mata. Sun yi ƙoƙari sun yi rumfunan su, sun yi mine ne, mun sai mu zo mu kama musu.
Yanzu na zo na sayi riɗi tabarkalla kuma da arhama. Dala 100 na saye shi kuma kulli masha Allah babba. Kayansu suna da kyau kuma suna da arha. Kenan duk wanda ya zo Agadez ya san da akwai kaya.
Duk da cewa babu tallafi, muna iya fuskantar ƙalubalen da ke gabanmu, in ji Hami Hamza, wani ma'aikacin hannu.
Babu wanda ya tallafa mana, amma duka da haka mun zo mun baje kolin kayanmu domin nuna wa al'ummar Nijar abubuwan da muke sarrafawa. Sannan muna yin kayayyaki da idan ka saya na jika 5 za su amfane ka tsawon shekaru 10.
A lokacin da ya kai ziyara a wurin baje kolin, sakatare janar na jiha ya bayyana goyon bayansa ga ma'aikatan hannu, ya kuma kira ga al'umma da ta yunkura ta fito domin ta sayi kayayyaki.
Haka karamanta kai tsaye kuke sauraron labarai daga tashar gidan radio Garkuwa FM. Asusun da ke kula da renon ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya cewa da UNICEF yanzu haka sha alwashin tallafa ma hukumomin ƙasar Nijar a fannin ilimi da tsabar kuɗi wajen biliyan 92 na sefa domin inganta ilimin. Asusun da ke kula da renon ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF da ya bayyana cewa zai zuba maƙudan kuɗaɗen da yawansu ya kai biliyan 92 na sefa, kwatankwacin miliyan 142 na dolarkin ƙasar Amurka, domin tallafawa wajen bunƙasa makarantun boko a jamhuriyar Nijar. Wannan dai ya biyo bayan wata ganawa da tawagar ta asusun na UNICEF ƙarƙashin jagorancin wakilinsa na jamhuriyar Nijar, Madam Mama Keita, da kuma shugaban gwamnatin Nijar Muhammad Lamine Zeine, cewar Madam Janabu Mahida. Mahi yawancin tallafin da zai mai da hankali ne kan bunƙasa ingantattun azuzuwa bayan horar da malamai da kuma kayan aiki, wanda wannan ya zo daidai da gurin hukumomin ƙasar ta Nijar wajen bunƙasa ilimin boko ta hanyar gina ingantattun azuzuwa tattare da tsaro. A cewar Madam Mahida, wannan tsari ne da ya zo daidai da wannan lokaci da gwamnatin ƙasar ta sa gaba. UNICEF da yana zama ɗaya daga cikin manyan-manyan ƙawannin ƙasar Nijar da suke tallafawa a fannoni da dama, musamman kan kare haƙƙin ƙananan yara da kuma bunƙasa harkar ilimin boko.
Duka-duka kwata-kwata nan za mu dasa a cikin wannan shiri na labaran wannan rana. Zuwa madadin kowa da kowa, Iliya mun da gabatar nake cewa a huta lafiya.